أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على
محمد محمد. Za mu tashi a rukun thalis fi taharati turabiyya, rukuni na uku wanda zai magana akan tsarki na me? Taharatu turabiyya, haka ne?
Taimama ko?
Taharatu turabiyya, me taharatu turabiyya? Eh, na san taimama ne.
Shi ne tsarkin ƙasa.
Eh, fassaran ya za a fassara taharatu turabiyya? Tsarkin ƙasa?
Tsarki da ƙasa.
Tsarki da ƙasa. Abubakar.
Tsarki da ƙasa.
Aha. Al Ibrahim. Idan na ce ɗaharatul ma'iyya, ya zan fassara, ya za ku fassara ta?
Tsarki da tsarkin ruwa.
In dai za a bi fassara kawai kalma tsarkin ruwa za a ce.
Fassarar istilahi, fassarar da muka yi a baya. Ba ɗaharatul ma'iyya muka yi ba?
Shi ne alwala da wanka. Alwala da wanka.
Ɗahara muka ce ibara a wannan ba ɗahara da ma'anar luga na tsarki ba.
Alwala?
Alwala ko wanka.
Wanka.
Ah, alwala.
A ya za ka ce alwala.
Taimama ba a matsayin madadin alwala take ba? Ko madadin wanka, nafsu shi. Ɗaharatu turabiyya. Wan nazru fi adrafi arba'atun. Nazar zami bincike, binciken da zami ne akan ɓangarori adraf guda huɗu. Ad-darful awwal, ɓangaren farko da muhaqqiq rahmatullahi alaihi zai fara bincike akan shi ko zai fara bayani akan sa shine fi ma yasihhu ma'ahu tayammum, abubuwan da suke me in taimama ba ta inganta sai da me, sai da su. Wato kafin ka yi taimama a ce inganta, a ce taimama ta inganta, sai wa'annan abubuwan me sun faru. Wa huwa durub. Me durub? Jam'in me?
Darb.
Me kenan?
Bugun ƙasa ko?
Kallon da kake Abubakar.
Na fahimci.
Durub jam'in darb.
Darb, eh.
Eh, shine me?
Dukan mutum ya wasu ƙwaya ɗaya. Ya kai.
Buga ƙasa sau biyu ko sau uku?
Ah,
Anwa.
Anwa. Santum. La bi ma'anar darb. Wa huwa durub anwa. Al-awwal ahyanan tana zuwa nafsin kalima, nafsin harf huruf, amma ma'ana ce take mai canza. Da haka zaka kalli mahallin da ta zo sai ka bata mai fassarar ta dace da mahallin. A nan ba za ka ce bugu ba, Malam Abubakar, Malam Ibrahim, saboda bai dace da wurin ba. Ko? Sai ka ga to tana da wata ma'anar bayan wannan, sai ka ɗauko ka bata. Al'awwal na farko, adamul ma'i, rashin ruwa. Rashin ruwa yana sababa me? Yana sababa taimama. Wa yajibu indahu at-talab, yana wajaba indahu, inda ma?
Inda adamin ma.
Inda adamil ma at-talab, wajibi ne idan aka rasa ruwa a neme shi. An gane? Shine Samatu Said yake cewa at-talab ay al-bahsu anil ma'i, wajibi ne in aka rasa ruwa to ai nemi ruwa din. Fayudrab, ka kuma a nan ma'anar ta me?
Ta ƙara
Ta canzawa. Fayadrub gulwata sahmain, za a harba ko jefa menene?
Kibiya.
Kibiya guda biyu. Shine mai samatu sai yake cewa algulwa miqdaru ramyatu minar rami al-mu'tadil bil ala al-mu'tadila. Harbin ya zamanto mai harbin mu'tadil, wato tsaka-tsakiya, ba ƙaramin yaro ba wanda in yi harba ba za ta yi nisa ba, ba kuma ƙarfa ba can wanda in yi harba shi kuma za ta wuce me inda ake da buƙata, ya zamanto mu'tadil.
Inda ake
Haka nan ita ma alar ya zamanto mu'tadila. Akwai wata, ya suna abin da ake harbin da shi?
Kwari da baka.
Kwari da bakan. Akwai wacce take wacce tafi wata mai sauri, ƙila daga me ake sa abin tsarkiyar da suke sa mata yana ƙara mata gutuwa, zama to ba wacce take saurinta ya wuce kima ba ƙorfi, ba kuma wacce take batse tana da rauni da yawa ba.
Sauri.
Ya zamanto ita ma ala ɗin mu'tadila, sannan rami ɗin shi ma ya zamanto mai mu'tadil. Shine samatu sai yake faɗa. To za a harba guda biyu, sahmain. Fi ina za a harba su? Fi kulli jihatin min aljihatil arba, kowane ɓangare daga bangarori huɗu da muke da su: gabas, kudu, yamma, arewa. Jihatul arba. In kanatil ard sahla, idan ƙasar ta kasance sahla, wato me ake cewa, ba mai tudu da kwari ba, mai kakkiya, flat. Shine samatu sai da yake cewa sahala ai musattahatun, ai shimfiɗaɗɗiya. Wa gulwatu sahmin, sannan ana harba kuma me kibiya guda, in kanat hazna, in ta zamanto hazna, bi fatahil ha in ji Said, waskun zayin, ai jibal wa murtafi'at wa munkafadat. In ya zamanto akwai dutse, akwai hawa da sauka, akwai tudu da kwari, wato ba a miƙe take ba, ba musaddaha ba ce ba, nan tudu nan kwari a gangara, ko akwai duwatsu, to ta zamanto hazna. To idan ƙasar hazna ce, za a me? Za a harba kibiya ɗaya. Idan musattaha ce, za a harba kibiya biyu. Iya inda kibiyar ta sauka, to wannan miƙidarin dole ne a binciki ruwa mai a wannan area ɗin, a wannan idari ɗin. Misali da aka harba ta sai ta kai rabin kilomita misali, sai ta faɗi. Nan ma ta kai rabin kilomita, nan ma haka, nan ma haka misali. To sai wannan idarin dole ne a binciki ruwa a wannan area ɗin. Ko kuma in bici aka harba ta tafi kilomita 1.
Kamar cewa ita biyu ɗin idan za a halba, in aka halba ta daga nan wuraren misali, ta sauka,
ta sauka, sai kuma ƙara harba, yawwa, sai a harba ta biyu. Biyu kenan.
To nan ya ce idan ƙasai shimfiɗaɗɗiya ce za a Idan kuma mai tudu da kwari ce, to ko yana nufin in mai tudu da kwari ce ita ma inda za a miƙe ta za ta zama biyu kenan ko ko?
musattaha. Ƙila da wannan aka kalla, misali idan tudu ce aka harba ɗaya ta sauka, ƙila za ta zanto a miƙe ta kai me?
Biyu.
Ta kai biyu ɗin, ƙila ihtimali wannan. Amma dai ruwaya ta ce idan ƙasa musattaha ce kibiya biyu, idan mai tudu da kwari ce ko mai duwar watsu, kibiya ɗaya, sahamun.
Kuma mai tudu da kwari ma kaman zai zama akwai ihtimalin da zai fi a samu ruwa wurin, saboda ruwa yana yawan sauka a
sauka a wajen. Ihtimalat da yawa zai iya zama haka. Jaid, wajibi ne a wannan area a nemi me? A yi ɗalab. Walau akhalla bidar, to da za a samu matsala fa, a samu halal a wajen wannan harbin da aka ce, jifan da aka ce, hatta daqal waqt, har lokacin ya kuntata. Samatul muhaqqiq rahmatullahi alayhi ce aqta'a. Na farko wanda ya wannan sakacin ya me yayi kuskure, wa sahha tayammumuhu, amma taimama shi idan yayi ta inganta, wa salatuhu alal azhar. Haka nan fatawarsa shahararriya bayyananniyar fatawa a wurin malamai fuqaha shine me in yi sallah da wannan taimamar ta inganta. Me yasa sallar ta inganta?
Kai.
Saboda mai Ahmad,
Eh, akwai ɗaya magana.
me yasa sallar ta inganta?
Ai mutum ya cewa.
Aha. Abakar.
Saboda bai samu ruwan ba.
Da ga karatun a gabanka, ya za ku riƙe ta kanku?
A yanzu bai samu ruwa ba. Kuma lokacin ya wuce.
Saboda wuri ya ƙure. Wuri ya ƙure.
La.
Sakamakon ɓata lokacin da aka yi wurin neman ruwan.
La, maimaita. Walau akhalla bidar, da za a samu khalal, mishkila a wurin harbi jifan, hatta daqal waqt, har lokaci ya kuntata, bai samu yayi me
Ya samu ruwan ba.
yayi jifa ba, ballantana yin tunda ai sai yayi jifan sannan me sannan sai ya harba kibiyar sannan me zai nema.
Na'am. Ruwan.
To bai ni jifan ba, ballantana har me ya nemi ruwan, sai lokaci ya ƙure, ta yadda kuma in ya ce zai tsaya ya jifan lokaci me zai ƙure.
Zai fita.
Kuma dama amfanin yin taimama shine mai dan ya samu sallah a cikin me lokaci. Sai aka ce akta, yayi laifi. Me yasa akta? Saboda bai yi takalifin da ke wuyan shi ba. Takalifin da ke wuyan shi shine yayi cikin lokaci, ya nemi ruwan a cikin me, a cikin lokaci, sai bai ba. Sai muhaqqiq ya ce akta, yayi kure, yayi laifi. Wa sahha tayammumu, tayammuma shi ta inganta. Wa salatuhu alal azhar, sallarsa kuma ta inganta alal azhar. Me yasa sallarsa ta inganta?
Saboda ayyar taimama.
Ha?
Ayyar taimama ɗin.
Kawai saboda yayi taimama?
Ya taimama, amma kuma ya aikata kuskure.
Eh, mun ce yayi aikata kuskure, amma sallarsa ta inganta.
Ya yi tunda da ya riga ya taimama. Ta inganta.
Saboda har yanzu ai a matsayin wanda bai da ruwa yake.
Ka gani?
Na kasa gane.
Ba ya tambayan ba.
Hmm?
Ba ya taimama ba.
Eh, yayi taimama.
To ai dama tunda dai bai samu ruwan ba, to aka ce taimama, to kuma bai samu ruwan ba kuma ya taimama. To amma laifin shi kwa ɗaya ne tunda dai har bai akan lokaci ba.
Hassan, ka hau layi.
Kuma shi takalifin shi ai taimama ce yanzu. Saboda haka idan ya taimama sallar shi ta inganta, saboda ai bai da ruwan da zai yi.
Ya mun ce wa sahha tayammumu, tayammum shi ta inda tayammum shi ta inganta, me zai hana sallar shi ta me?
Sallar shi ta
Automatic sallar shi ta inganta.
Ya amma ya kuskure.
Ba mu da kuskuren sa, yayi laifi, eh, istighfari, amma tunda har an ce tayammum shi ta inganta, to sallar shi ma ta inganta automatic.
Amma kuma nan gurin hanci ɗin nan na ji ya ce ai ma'ana kuskuren wai haramun ma'aikata kenan.
Eh.
To kenan
An ce ai abu yaƙi, amma wannan bai hana ingancin me taimama sa, ballantana ingancin sallarsa.
Na'am, taimama ta yi, sallar ta yi, sannan kuma ya samu zunubi.
Eh.
To
Sai istighfari. In mutum ya aikata zunubi, me zai yi?
Sai faɗi.
Istighfari zai. Sai istighfari, ya aikata haramci domin ya bar wajibi. An ce wajibi ne, ka kumanta, wa yajibu indahu at-talab inda adamul ma yajibu. Shi kuma wannan wujubin ta ya zai ki tabbata? Ta hanyar harba kibiya ya nemi ruwan, sai bai ba, kenan ya bar me? Ya bar wajibi. Wanda ya bar wajibi mai aikata haramun ko mustahabi? Haramun ya aikata. An gane? Zai wala na.
Amma shi wannan abin dole sai mutum ya cikin halin daji kenan zai wannan halin biyar.
Kamar ya filin daji.
Kamar kana cikin daji ba gida gaba ba gida baya.
To dama a cikin gari na zaka
Ka rasa ruwa.
ala wai sani cikin gari zaka rasa ruwa har da zaka tafi har wa kibiya
Ina kai
gidajen mutane zaka harba ko kome. Dama wato mutum yana tafiya ko a sahara ko a cikin daji, ba shi da ruwa, lokacin sallah yayi, ya zai yi? Aka ce wajibi ne ya sallah a cikin lokaci da taimama, amma kafin ya yi sai ya fara neman ruwan tukunna, ya rasa.
Fara
Ya zai nemi ruwan? Ga miƙidari, ga kaifiyar yadda zai nemi ruwa ɗin.
Na'am.
Idan a ard mustattaha ce ko ard hazna, gashi wannan sahmaini, wannan sahamun.
Dan ya harba kibiya ɗin kamar su biyu, ina an ce zai harba ne a dukkan jiha guda huɗu.
Eh, kowane ɓangare.
To idan ya harba kibiya ɗin su biyu, sai ya ƙara dawowa nafsin wannan wurin na farko da ya harba, sai ya ƙara harbawa a wani ɓangaren, ko kuma a can ɗin ma ko yayi?
Ah, kamar ya a can yayi?
Kamar yanzu na nan gurin sai na harba, to ai zan koma jin ɗauke ta da gurin da na ɗauke ta, sai ƙara wullawa. Na yi biyu kenan. To na ɓangare ɗaya kenan. In zan juya wani gefen, sai na ƙara dawowa asalin farkon nan gurin.
Eh, wannan point ɗin ba?
Eh.
Eh, sannan kuma ka jefa wani wata jiha ɗin.
ɓangaren
Abu mai sauƙi ai, kana iya tsayawa wurin ka halba ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, in wannan shimfiɗaɗɗiya ce. Sannan kuma sai ka je can ko sai ka yi ɗaya, sai ka dawo nan ka ɗaya, ba sai ka ta zuwa kowane ɓangare.
Eh, fikira ga wata fikiran ma. Wato kaifiya yanzu, tashkisin kaifiya yanzu na hannun mukallafi, amma dai sai ka yi hakan biyu.
Ba kawai ka rasa ruwan za ka yi taimama.
Lala, sai ka nema ba ka rasa ba. Wala farq baina adamul ma aslan wa wujud ma la yakfihi li daharati. Ba bambanci a wannan hukunci na neman ruwa idan ya kasance shin tun asali babu ruwan ne, dama babu ruwan ne shine sa ka yi taimama tun asali, ko kuwa a'a, akwai ruwan amma ba zai ishe ka me ɗaharanka ba ne, wanka ko alwala, in alwala ce akan ko wanka ne akan ka ba. Babu bambanci tsakanin rashin ruwan tun a asali kwata-kwata babu, da kuma rashin sa wanda ba zai isa ba, wa wujudi ma la yakfihi li daharati, da samuwar ruwan da ba zai wadatar da kai ɗahara ba. Ɗahara da ma'anan alwudu amul ghusl, nafsul hukum. Shi da samata sai yake cewa wujud ma la yakfihi li daharati haza raddun ala ba'd al-am. Yace wannan magana tana yin raddi zuwa ga wasu sashen ammawa. Su ai ammawa, Ahmad?
Amma wanda ba ya shi'a ba.
Na ɗauka zaka ce wanda ba ƴan gwagwarmaya ba.
Ya shi'a ba. Kamar ɗariƙa ne.
Istilahi ne daga urfi zuwa urfi. Yanzu mu a Najeriya kaje ka ce amma aksarin mutane mai su ɗauka? Duk wanda ba ɗan shi'a ba, wanda ba ɗan gwagwarmaya ba, shine ba ammi. Hadha bi ma'anar akhas, amma ma'anar am duk wanda ba ɗan shi'a ba shine me?
To amma a karan kal afwan, kamar can inda yake cewa falil awwam ayyukallidu. To shi
A nan kuma awam wanda yake ba alim, gairul alim, da ma'anar gairul alim.
Ta canza wa kenan.
Awam mutane gama gari waɗanda ba su da sani, sai su kuma sai su takalida jami'ul lishara'id.
Yanzu dukan muƙallidi duk amri kenan.
Duk wanda yake takalidi yana cikin awam. In dai takalidi kake, kana cikin awam da wannan ma'anar, ba da ma'anar ammawa ba na ahli sunna kuma.
Amma idan ka taka matsayin ihtiyadi ka fita daga cikin.
Eh, ka zama yanzu kai ba ami ba ne ba. To
Yasa ake cewa abna'ul amma su kuma a nan.
Eh, wa'inda su kuma yan ahlul Ahlus sunna wal jama'a.
Kuma kamar Ahlus sunna.
Ko mukhalif ko?
Ko mukhalifun, wanda suka saba da ku.
Mukhalif.
To yanzu ita wannan kalmar kenan mutum zai iya amfani da ita ga wasu gungun mutane kenan.
Kamar ya?
Kamar yanzu a ce ina da gida da iyali. Sai ce duk wanda ba ɗan gidana ba ba ɗan gidana ba.
Eh, eh, za ka iya tashi kasa.
San. A ta gidanka. An kawai ka gidan.
Wannan shine me na farko dalilin da suke sami a yi taimama, adamul ma da yadda ake neman shi. Athani, na biyu, adamul waslati ilaihi, rashin isa zuwa inda yake. Akwai ruwan amma zuwa inda yake shine kuma ba zai yiwu ba. Me yasa ba zai yi ruwa? Yace faman adima thaman, wanda ba shi da thaman, ba shi da abin da zai bayar ya karɓi ruwa, kuɗi ne ko wani abu da yake da kiman kuɗi, yake da kiman maliya, fa huwa kaman adimal ma, kamar wanda ba shi da ruwa ne. Ga ruwan ana siyarwa naira 5 5, kai ko baka da ko kwandala, da kai da wanda ba shi da ruwa hukuncin kuɗa.
Ya dai taimaka mutum.
Ba mai taimaka maka, ba kyauta, ba sadaka. Amma fa ga ruwa nan fa baje-baje kana kallo. Da kai da me? Da kai da wanda ba shi da ruwa, hukuncin ku ɗaya. Kaga ga ruwa amma baka iya isa zuwa gare shi ba saboda me? Saboda adamin saman.
To misali a ce ɗin kana kuɗin, amma kai kawai bai za ka iya siyan ruwa ba. Wannan fa?
Saboda me? Saboda ka kuɗin su ƙare?
Eh.
La ilaha illa anta.
A ga ai wannan.
To me za ka yi da kuɗin wanda ya fi wannan sallar?
A kila kawai kana so ka tara.
Ka zama mai kuɗi. Kuma shi wannan ruwan kuɗin ruwan shine zai hana ka kai arzikin ƙasar ruwa.
Sai shi musulunci ba a ce shi baya kwantawa ba.
Baya me?
Baya irin kwantawa. Shi
Ok, kai an kuntata maka.
A misali kamar kana ganin kai kila ba ka san ka cire ko naira 5. Shi ne.
Eh, za mu karanta in akwai cutuwa a ciki. In fitar da kuɗin akwai cutuwa, shi ma ba za ka yi ba. Kai ma kamar baka da shi ne.
Ina tattali ne yake zan yi.
A ba da wannan misalin da kake kawo mutum tattali ko kana so kai kuɗi, wannan ba dalili ba ne ba.
Ne.
Misali kamar a ce irin ruwan ka same shi an zuga mai tsada.
Eh, wannan matsala daban. Eh, wannan daban. In yi tsada, tsadar da ba za ka iya ba, shikenan. Kai da wanda ba ku da shi duk ɗaya kuke.
Akwai da a ce nufi na za ka iya.
A yanzu za ka iya, wajibi ne kai.
A misali kamar wani za a same shi ₦10, amma kai saboda ana ganin kai mai kuɗi ne sai a ce maka 20,000.
Eh, shine in ka ba da 20,000 za ka cutu ko ba ka cutu ba? Ah, shikenan. Da kai da mai naira 5 duka ɗaya kuke. Shi ma wanda ya ba naira shi ma 20,000 ce a wurin shi. Yanda kake jin 20,000 ba komai ne a wurinka, haka shi ma yake jin ₦5 ba komai ne a wurin shi ba. Najeriya yanzu babu ruwan ₦5 ko akwai?
Sai ka tsina mun.
Kuna shi har yanzu? Har yanzu fiye wuta an sai shi ₦5? Kai, amma kun ji daɗi.
Ba na yau.
Yanzu za a ƙara da kuɗi, mutane suka yi ta magana, dole gwamnatin za ta Katsina ta shiga.
Ni lokacin kamar ladan wafa ne aka zama da shi ko?
Aka zama
Da aka gama zaman kawai ya ce shi ₦5 zai sayi nashi. Ya tashi ya tafi. Da yake kuma shi babba ne gaskiya a Katsina. Ruwan shi na ja.
Jaid ya taimaka.
Dole suka bi shi.
To ina je Abuja.
In dai bai zamanto ya cutar da waɗansu, babu laifi. Talaka ya samu sauƙi.
Da na je Abuja ana gaba da zan taɓo naira 20 20.
Ita yanzu ba mu ₦20 a Abuja. ₦50 ne yanzu. Ruwan naira 20 yanzu fiye ita babu shi.
Yau to kamar a wannan gurin mutum zai iya tawa kenan.
Za ka iya?
Taimaka.
Ga ruwan? Baka da ₦50 nan? Kana da ₦100 ba ka yi ₦50 ka sai ruwa ka yi alwala ba?
Kawai mutum yana dariya. Ya saba siyan ruwan naira 10 10.
Yanzu ba zancen sabo, mi'iyari din ma'aunin ba shine sabo ba.
Eh.
Za ka iya ko ba za ka iya ba, sannan a cikin iyawar akwai cutuwa ko babu?
Za ka iya, amma kuma akwai cutuwa gaskiya.
Shikenan. In ba za ka iya ba ya faɗi. In za ka iya amma akwai cutuwa, cutar da kuma ba a yi ɗaukar ta adatan galiban, to shi ma ya faɗi. Faman adima saman, wanda ya rasa saman, fa huwa kaman adimal ma, hukuncinsa ɗaya kaman wanda ya rasa ruwa ne. Wa kaza nafsul hukum in wajidahu, in mutum ya sami me? Ya sami shi, ya sami ruwan bi thamanin, da kuɗi, walakin ya durru bihi fil hal, ga maganarka, zai cutar da yanayinsa, tattalin arzikinsa zai taɓo.
Shi ruwan.
₦50 ɗinsa kenan aka ce ruwa ₦40. In ya sai ruwan ya fidda ₦40 cikin 50 ɗin nan zai cutu. An gane? Shi ma me nafsul hukum, kamar wanda ba shi da ruwa ne. Yanzu sai ya bar kuɗinsa, kada ya sai ruwan saboda siyan zai me zai cutar da shi. Ya durru bihi fil hal. Wa in lam yakun mudirran fil hal, amma in a wannan yanayin ba zai cutu ba dan ya fitar da kuɗin ya sai wannan ruwan, lazima shira'ahu, wajibi ne ya siya. Yanzu ba ka da zaɓi, wajibi ne sai ka siya. Walau kana bi ad'afi samanihi al-mu'tad, ko da ya lillinka kuɗin shi da aka sani, ₦10 ne, sai ka zo ana sai da shi ₦50, kaga ya lillinka akan kuɗin shi, saman ɗin shi mu'tad. To matuƙar dai kai kana da damar da zaka siya din babu cutuwa ciki, to wajibi ne me lazima shira, wajibi ne sai ka siya.
Shine samati sai yake cewa bi adafi samanihi wa daliluhu al-ijma wal akhbar. Me dalili akan cewa wajibi ne sai ka siya ko da kuɗin shi ya lillinka yanda aka sani? Yace ijma'in malamai da kuma ruwayi da suka zo akan haka. Wa kaza alqaul fil ala, haka nan me hukuncin yake akan me dangane da ita ala din. Wato yanzu ba ruwan ba ne ba yake da matsala, a alar da za a ɗebo ruwan ne ke da matsala. Ƙila ruwan sai an ɗebo jawo a rijiya, kaga ana buƙatar me? Ana buƙatar guga. Ga ruwan a rijiya kyauta zaka ɗiba, amma kuma sai ka sai guga.
An yi wa kenan.
Nafsul hukum shi ma dai da ruwan, zaka iya ko ba zaka iya ba? In zaka iya akwai cuta ko babu? Ma'aunin duka ɗaya ne. Shi yasa ce wa kaza alƙawli fil ala, haka magana take akan ita ala ɗin. Ko kuma ga gugan ga rijiya amma babu igiya, yanzu sai an me?
An nemi igiya.
Wani ake magana shi dai sai an yi.
Sai an nemi igiya. Ko yanzu mu ka ajiye wani rijiyar, ruwan akwai shi amma sai an hau me?
Abin hawa.
Sai an hau adaidaita sau, sai an hau tuk-tuk. Kai ko baka da ma'aunin shi ma ɗaya ne, za ka iya ko ba za ka iya ba? A cikin iyawar akwai cuta ko babu? Nafsul mi'yar. Shi da samati sai ke cewa fil ala, ya ce kaddalu wa ma ashba, kaman guga da abin da ya makamantansu. Falau waje da ala, da mutum zai samu ita ala ɗin da za ta samar da ruwan, bi ad'a fi samaniha, linkin ba ninkin kuɗinta, wa kana yaqdiru ala shira'iha, kuma yana da daman siya, wajaba shira, wajibi ne siya me? Wajibi ne siya. Athalis, na uku, alkhawf, tsoro. Yanzu mun ji adamul ma yana wajabta me? Taimama. Sannan me? Rashin isa inda ruwan yake shi ma yana wajabta me? Taimama. Na uku shine ce alkhawf, tsoro, firgici. Wala farqu fi jawazi tayammum, ba bambanci wajen halaccin yin taimama baina an ya khafa lisan aw saba'an, tsakanin tsoron nashi na barayi ne ko na saba'an. Me saba'a?
Dabbobi
Dabbobi masu
Ko da wannan masu
masu cinye mutum, masu farauta.
yawa
Dabbobi masu
kashe mutum.
Me yasa ba za a ce bakwai ba?
Bakwai.
Tsoron bakwai.
Saba'an.
Eh, saba'a. Me yasa?
Saboda karinar da aka kawo.
Wacce ƙarina?
Ai ba alaƙar bakwai nan, me zai kawo bakwai ne?
Eh, me ya hana alaƙar? Ba ka ake rubuta saba'a ba?
Eh.
Sitta, hamsan, sittan, saba'an. Me bambanci a harafi da rubutu da furci?
Kari ne, misali ya ce baina an ya kafu lassan au, to ba yadda za a iya zama ɓarawo ko bakwai, ba zai zama na.
An ya khafu.
Ƙarina siyaƙi ta me ta wajabta ba zai zamanto bakwai ba. Dole zamanto mushtaq min siba.
Wani abu
Ni zaton ma ana sa mata damma ne kalma.
Me ce?
Su ba.
Ita wannan saba'an ɗin.
La. Sab'an. Lissan au sab'an. Tsoron barayi ko kuma dabbobi da su iya cutar da shi. Au ya khaf diya'ul ma, ko yana jin tsoron batan kuɗin. Dukiyarsa za ta ɓace, zai asarar dukiya. Ko barayi yan fashi za su iya cutar da shi, ko dabbobi za su iya cutar da shi, ko kuma zai iya rasa dukiyarsa. A wajen me?
Nemo ruwa.
A wajen neman ruwa. To sai me? Sai ya taimama. Wa kaza law khushiya al-marad shadid, haka nan in yana jin tsoron wata cuta mai tsanani. Aw ashina, ko yana jin tsoron shina. Me shina? Irin takurewan fata ta kumbura ta sandare. Bisti imali hilma, in yi amfani da ruwa zai haifar mishi da maradin shadid, ko zai haifar mishi da wannan sandarewar cutan fata ɗin ko fuska. Shine samatu sai ke cewa shin huwa ma ya'lu basharatul wajhi wal yadayn, abin da yake daga fatar fuska da hannaye.
Minal kashunatin nashi'a, na daga sandarewa da take faruwa, min isti'malil ma'il barid, ta hanyar amfani da ruwa mai sanyi, fi shita alqaris, a lokacin me shita, a lokacin sanyi, sanyi qaris mai ƙarfin nan, me ake ce mishi da Hausa?
Hunturu suke ce.
Kuma yana da islahi a Hausa, sanyin lokacin hunturu ko hunturu kamar sun lokacin sanyi ne gaba ki
Wai ake ce mishi?
Na manta.
Daura.
La.
Shi daura wani abu da ke
Amma dai kamar yana da wani islahi in sanyi ya sanyi ana yana da wani suna khas.
Ba shi ne hunturu.
Hunturu sunan ne gaba ki lokacin hunturu bi ma'ana lokacin mai sanyi, bi ma'anar am. Amma in saurin sanyin kuma ya wuce kima fa, yana da istilahi Ake faɗa masa.
Da ake faɗa masa.
Kamar nan kaga sai aka ce me fi ashita, ashita shine me hunturun, shine lokacin sanyi, amma sai aka ce alqaris, wato mai tsanani wanda ke takurawa sosai.
Shiga jiki.
To irin wannan sanyin da in aka yi amfani da ruwan sanyi a wani lokacin zai haifar da fatar mutum ta kumbura ta sandare, ko ta haifar mishi da wata ciwo, cuta mai tsanani, shi ma sai bar amfani da ruwan. Akwai ruwan, akwai komai, amma wannan dalilin tsoron haka ne zai sa shi mai ya bari. To a wannan fuskokin, ko tsoron barayi, ko tsoron dabbobi, ko tsoron batan dukiya, ko tsoron ciwo mai tsanani, cuta, ko sandarewa da kumburan fata, ya ce jaza lahu tayammum, an halatta mutum zai iya mai zai iya taimama. Wa kaza law kana ma'ahu ma'un lishirb, haka nan nafsul kum, da mutum yana da ruwan amma ruwan na sha ne, wa khafal adash, kuma sai yake jin tsoron kish in ista'malahu, in yi amfani da ruwan kishirwa za ta iya cutar da shi, babu wani ruwan kuma da zai sha, ko dai alwala ne kishirwa ta zauna da kishirwa kuma kishirwa za ta cutar da shi, ko kuma ya sha ruwan ya kashe kishinsa ya yi mai ya yi taimama. Me yasa aka rajjaha ya sha akan ya alwala? Me yasa?
Saboda in bai sha ba shi zai iya cutuwa, za a yi rasa, zai rasa ranshi.
Eh, haka ne, amma akwai mun sha faɗa wajen ɗin kuma manta dalili ilmi. Me yasa?
Saboda shi ɗan adam muhtaram ne, abin girmamawa ne shi da Ramadan ma.
Fiye da me?
Ramadan.
Ba ji me ce ba.
Fiye da alwalai ɗan adam abu ne.
Ta yi dan adam ne zai alwala, dan adam ne zai sha, dan adam ne kuma zai alwala, me bambanci?
Ibada shi ɗan adam ɗin ya fi Ya fi wannan ibada duka.
A karan kansa, a karan kansa.
Ba'ad duka dalilan da yana, amma ba shi nake so ba.
Saboda yanzu idan bai sha ruwan ba, ba zai iya sallar yadda ya kamata ba. Amma in ya sha ruwan ya tsama masu iya sallar a cikin natsuwa.
Ba'ad.
Kuma shi ai haƙƙi ne akan shi ya kiyaye ran shi. Idan bai sha ba ya mutu, ai shi nan yana da zunubi ma. Shi ya kashe kanshi.
Ba'ad. Ba'ad, duka dalilai ne, amma ba shi muke so ba mishi.
Saboda idan aka samu abubuwa guda biyu masu muhimmanci, sai an gabatar da aham da
Eh, wane ne aham a ciki? Ahsantum.
Shi ne aham.
Eh, me yasa ya zama aham?
Saboda
Me yasa? Ka hau layi. Me yasa?
Saboda shi mutum ne.
Subhanallah.
Saboda wannan sallah aham tana da muhimmanci, wannan ma yana da muhimmanci, amma wanne ne fa aham? Kishirwa. Me yasa ya zama to yana aham? Saboda ita wannan alwala tana da me? Tana da badil.
Badil.
Tana da madadi. Akwai abin da zai iya zama madadinta, amma wannan yana da badil? Ba shi da badil.
Ba zai sharwa ne shi ne kawai mafita.
Da haka in ya zamanto abubuwa guda biyu sun haɗu amma ɗaya yana da badil, ɗaya ba shi da badil, sai ya zamanto an rajjahar da me wanda yake ba shi da badil akan me badil. Ya sha ruwa ya kashe kishirwarsa don ya rayu, tunda ita alwallar da ruwa tana da me? Tana da badil, sai ya yi taimama.
Amma idan ya yi taimamar, ya yi alwallar, ya ƙi yin taimama, ya bar badil ɗin, ƙishirwa kuma fa ya zai da ita? Za ta cutar da shi. Mai hankali ba zai haka ba. Wato wani abu ne wanda akalan ya sa'a da mai hankali lafiya. Naga tunda alwala tana alwala ma'iya tana da madadi, madadinta shine taimama, to sai me? Sai taimama. Ruwan kuma sai amfani da shi a wajen wannan wanda shi kuma ba shi da me badil, domin shi ba abin da zai magani shi sai me? Sai wannan ruwan. Amma ita alwalar ruwa turabiya za ta iya me? Za ta iya maganinta. Ina wajen ne muke ne? To mu kwana sai mu tashi a tarafu thani. Mun gama taraful awwal. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ali Muhammad wa ajil faraj.